To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
Ku tafa mishi. Na musamman babanmu ya ce yau za mu kira ka domin mu maka ta'aziyya na rashi da aka yi na ɗaya daga cikin ma'aikatanku a jihar Kano. Shine muka kira ka domin mu jajanta maka, sannan kuma mu yi maka ta'aziyya.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin summa amin. Za ka faɗi sunan shi, shi wanda aka rasa ɗin, da kuma matsayin shi, sannan akwai wani bayani da za ka yi mana, sai mu ci gaba ko?
To alhamdulillahi, akwai abu da ya faru, abu ne ma da ba daɗi wanda ba za a so a ce ana maimaita shi ba, sai dai domin yi wa mutane bayani ɗin. Shi da DPO na Rano, ƙaramar hukumar Rano da ke nan jihar Kano, wanda kuma akwai abin da ya faru. Abin da ya faru shine akwai matasa a garin sun kasance suna yawo da babura da ake hawa, su cire wannan abin da ake cewa mofula na babur, sai ta zabga gudu a cikin gari. Wanda abin ya daɗe yana damun al'umma da suke ƙaramar hukumar Rano, musamman yadda ake buge mutane, ƙananan yara, a kashe yara, sannan a ji musu raunuka da sauransu. Ƙaramar hukumar nan a taƙaice sai suka sa kwamitoci suka yi taro, sannan bayan sun yi taro suka hana, aka yi ta shela a gari don ganin cewa an daina wannan aika-aika na matasa. To wannan ranar da ta zo da tsautsayi, akwai wani matashi mai suna Musa Abdullahi da ke zaune a garin Rano, gyaran babur yake, sai ya ɗauko irin wannan babur ya zo ya cire wannan mofula, yana ta gudu, yana zabga gudu a cikin gari, babur kuma yana ƙara yana damun mutane. Sai aka samu waɗansu wanda bayan sun gan shi, wasu bayanan da muka samu an ci ma sai da suka dake shi, sannan suka kama shi, suka sanar da 'yan sanda, aka zo aka tafi da shi. Wanda bayan an sanar da 'yan sanda, yana hannun 'yan sanda, kuma zuwa washe gari aka ɗauke shi aka kai shi asibiti bai da lafiya, wanda kuma daga nan ya rasu. To bayan ya rasu kuma wannan abu mutane sai suke ta zargin cewa DPO da kansa shi ya dake shi har ya rasu, shi wannan wanda ake zargi da wannan laifi kenan. To wannan kuma wanda suka fara ɗaukar magana bayan an ce ya rasu, akwai abokin aikin shi wanda wannan baka da ya rasu kenan. Sai ya zo ya fara bi yana gaggaya mutane DPO na Rano ya kashe yaro. Haka kawai mutane suka fara bibiya, suna tattara matasa wanda suka ce a je police station sai an kashe DPO. Abin da ya faru kenan, wanda kuma da suka je ya yi ƙoƙari ya tsaya a police station ganin kar su je dalilin waɗannan matasan kar su fito su je kuma su ɗauki makamai a police station su rufe police station. Ya tsaya ya ga cewa sai ya kare police station, wanda kuma wasu suka nuna rashin imani suka fito har da makamai suka yi ta dukansa. Bidiyo marasa kyau marasa daɗi suna ta yawo yadda aka yi masa kisan gilla. To ba labari ne mai daɗi ba, amma dai ba su ɗauki bindiga ko ɗaya ba a cikin wannan bindigogi da suke police station, sai dai shi DPO da suka masa mugun duka aka kai shi asibitin Malam Aminu Kano ya rasu ta. Zuwa wannan lokaci yanzu haka an kama mutane guda 41. Akwai mutum takwas wanda an gan su kiri-kiri a bidiyon nan da makamai suna dukansu. Da shi wannan Ulman a bayisin wanda ya je ta gaya yaya ta magana a cikin gari, ai DPO ya kashe yaro, dole sai mun kashe DPO. Shi ma yana hannun 'yan sanda. Yanzu aka kan gaba mutum takwas suna cikin mutum 41 nan, ana tantancewa, ana gudanar da bincike don ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan kisan gilla ya zo hannu. Abin mamaki shine lokacin da 'yan sanda suka je suna bibiyar waɗannan mutane da aka ga fuskokinsu da kuma aka samu bayanai da wayan sanda da mutanen gari da suka gansu ido da ido suna aikata wannan aika-aika. Akwai wanda da aka je gidansu sai aka same shi da bindiga irin AK-47 irin ta roban nan, wanda ana zargin cewa dama akwai waɗanda 'yan fashi ne suna garin. To an kama shi da wannan bindiga irin AK-47 ta roba. To shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane takwas, kuma yanzu haka ana gudanar da bincike.
Subhanallah. Shi dai DPO Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Ku kuma da kuke ƙoƙari, Allah ya taimake ku akan ƙoƙarin. Yanzu al'umma da suke yaɗa wasu jita-jita akan wannan, da Allah sai a daina. Kun dai ji magana daga shi PPRO, wato kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano baki ɗaya. Mun gode sosai da wannan ƙarin bayani da ka mana.